Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci da muka tafi. Kamar yadda muke kallo kuma muke sauraro, malam ya koro mana bayani ne dangane da abin da ya shafi fagagen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance katangagge, ta yin da malam ya yi mana bayanin har fagage wurin guda biyar ko kuma guda huɗu a dunkule a jumlace, wanda malam kuma zai yi mana bayanin su filla filla. To da wannan ne malam muke so mu fara da ainihin fage na farko wanda kai mana bayanin shi a jumlace, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya katangaice Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shafi isar da sako da Allah ya bashi.
To, kamar yadda muke faɗa Malam Usman, ko ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda muke ko muka sani, babban aikin annabawa shine isar da saƙo. Kuma isar da saƙon nan, isar da saƙo ne wanda yake na wato wani aiki wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake nema daga bayansa, shine wato bauta.
Na'am.
Dukkan abin da annabawa suka zo da shi suna zuwa da abin da Allah yake so ne, haka yake so. Kuma in aka yi masa bauta ba irin yadda yake so ɗin ba, to an yi abin da Allah Maɗaukakin Sarki ba zai biya ladan shi ba, ba zai karɓa ba, balantana ya ba da wani lada a kai.
Lalle kuwa. To kaga mutumin da ya yi aikin da ba sa shi ba, ina zai buƙaci?
Shi yasa yawwa, shi yasa to kaga wayannan sun shiga babin alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a.
Aiwa, lalle. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a.
Mutum zai riƙa ganin kamar shi abin da yake yi haka yake. To amma kuma idan dai har ba haka Allah yake so ba, to wahala yake yi. Saboda haka babban aikin annabawa shine mai isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
To kuwa kaga tun da haka ne, to kamata ya a ce me, ko in ce to tabbas ya zama wajibi a ce dukkan yadda za a yi su zo su isar da shi ba tare da an samu tasgaro, an samu giɓi ba, to ya zama dole. Don me? Hujjan nan da Allah yake so ta tsayu akan bayi ta tsayu.
Lalle.
Liyahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana.
An bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyana.
Wanda zai halaka ya halaka yana sane, wanda kuma zai rayu ya rayu yana sane da cewa abin da yake kai haka Allah yake so.
Lalle. Na'am.
Wannan shine kusan babban jigo kamar yadda muka faɗa wanda yake ya kawo dalili na katange annabawa da Allah ya yi daga wato duk wani abu da zai zo ya kawo musu cikas a cikin abin da ya shafi isar da saƙon da ya tura musu.
To, ma'ana sauran ma za su iya shiga ƙarƙashin wannan.
Yawwa, duk za su iya shiga, za su iya shiga. To amma dai misali abin da ake so a ce shine al-ismatu fi tabligh wa da'awar risala, shine a ce misali wannan abin kaman ba daga Allah yake ba, annabi ya zo ya faɗe shi.
To, wato kar a yi tunanin ƙago shi yayi nashi.
Yawwa, ka gane? Yawwa, kamar yawwa, kaga duk tuhumar da ake wa annabawa kenan. Duk tuhumar su, am yaqulu naftara ala Allah, am yaqulu naftara, am yaqulu naftara.
Sosai, sosai.
Duk kusan ba wanda ba su ce al'ummarsa ba su ce kawai kirkira yake ba.
Ƙagewa.
In huwa illa rajulun iftara ala Allah kadiban ma nahnu lahu bimu'minin in huwa illa rajulun bihi jinna.
Na'am.
Duk kusan haka suka riƙa jifan annabawa da shi.
Duk dai. Lalle. Sosai.
To kaga kenan in ka kalli wannan maganar, to lallai tana da buƙatar a ce annabawan nan katangaggu ne dangane da abin da za su isar daga Allah.
Sosai.
Sai abin da Allah ya turo su da shi, shi za su faɗa. Shi yasa za mu duba, muka duba Alƙur'ani, za mu ga ya yi mana bayanin wato wannan gabar cewa duk abin da kuka ji annabawa sun faɗa to daga Allah yake.
To.
Babu wani abu mai ra'ayinsu a ciki, ba su da ra'ayi, daga Allah yake.
Na'am. Na'am.
Su ce muku haka Allah ya faɗa to daga Allah yake.
To.
Hakanan kuma sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ma ta zo ta tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya faɗan abin da ba Allah ne ya turo shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da ya ce muku haka Allah yake so, to abin da Allah yake, in dai abu ne da shafi addini.
Na'am.
To haka kuma al'umma gaba ɗayanta ta tattaru akan wannan.
To.
In ka dawo muka ɗauko ayar Alƙur'ani, muka shigo cikin Alƙur'ani mai girma, ayar da take ita ce mafi bayyanar da katangewar da Allah ya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine cikin suratul Najm, da Allah maɗaukin sarki yake ba da labari cewa wa ma yantiqu anil hawa.
Na'am. Anil hawa. Na'am.
Annabin nan da kuke tare da shi, Annabi Muhammad, ba fa ya furuci akan son zuciya.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ka duba, ma yantiqu anil hawa, baya furuci akan son zuciya, baya magana bisa doron son zuciya.
To. Mm. Na'am.
To menene kuwa duk abin da ya faɗa, me yake faɗa? Sai Allah ya ce in huwa illa wahayin yuha.
Wahyun yuha.
Duk abin da kuka ji ya faɗa wahayi ne da Allah ya yi masa. Allah ne ya ce ga yadda ya kamata, ga abin da yake so ka sanar da al'ummar ka, sai shi kuma ya sanar da su.
Mm. Sannan kuma ya sanar bisa yadda Allah ya umarce shi.
Yawwa, tunda dama babban muhimmansa, babban aikinsa shine bayanin abin da Allah yake so.
Mm. Wato sawa'un ta Ƙur'ani ya zo koko ta bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ba Ƙur'ani ba.
Yawwa, ta Ƙur'ani ya zo ko ta harshensa ya zo, abin da Allah yake so shi yake faɗa.
Mm. Masha Allah.
Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Malam, kaga wannan ayar ta lakace hancin masu dogaro da Ƙur'ani kawai su ce in ban da Ƙur'ani babu wani abin da za mu yi amfani da shi da.
A ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, dama ba su da wani abin nan.
Masha Allah.
Bal manzon Allah ma wannan duk da ba shi muke ba, kila wani lokaci mu samu abu mu zo kan wannan.
Mm. Na'am.
Amma manzon asalama da kanshi ai yayi musu, ya jawo kunne akan wannan.
Mm. Sosai, sosai.
Yace la alfa yanna ahadakum muttaki'an ala arikati, kada wani ya saki na riske shi ya gida akan kujerarsa ko kan gadansa, ya atihi amrun mimma amartu bih, wani abu wanda na yi umarni da shi, wani umarni da na yi umarni da shi ya zo masa, amma ya biris ya ƙibi, ya riƙa cewa ma wajen na fi kitabillahi taba'ana, mu kawai abin da muka samu a Qur'ani shi za mu bi.
Ala arikatihi, na'am. Mm. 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 Mm.
A wata riwayar manzon Allah sallama yake cewa inna ma harrama rasulullah mithl ma harrama Allah.
Mm. Masha Allah.
Babu bambanci, abin da manzon Allah ya ce haram ne daidai yake da abin da Allah ya ce haram ne.
Mm.
So kaga wannan yana tabbatar maka da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam, kamar yadda muka faɗa dogaro da wannan ayar, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, Allah ya ce kuma ya ce allamahu shadidul quwa.
Masha Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Tiqu anil hawa. Mm. Shadidul quwa, na'am.
Allah shine ya sanar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shi sa malamai suka ce fal ayatu nassun fi ismati nabi sallallahu alaihi wa sallam, fi ismati lisanihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah.
Wannan ayar nassi ce wajen katange harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da Allah yayi min kulli hawan, daga dukkan wani son zuciya.
Mm. To.
Maza Allah baya faɗa abin da yake son zuciya ne, baya faɗa abin da yake son rai ne.
Mm. Mm-hmm.
Fa huwa la yantiqu illa bima yuha ilaihi min rabbi. Ba abin da manzon Allah yake furta sai abin da mai Allah madaukakin sarki ya masa mai ya masa wahayinsa.
Ubangijinsa ya masa wahayi. Na'am.
Wala yaqulu illa ma amara bihi, ba kuma ya faɗan wani abu wanda ba Allah ba ne ya umarce shi da shi.
Mm.
Saboda haka wannan ayar kamar certificate ce, wani recommendation ne Allah maɗaukakin sarki yake ba manzon Allah sallallahu alaihi shaida ce Allah yake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkan abin da manzon Allah zai ce Allah ya ce, to ku sani cewa wannan abin haka yake, daga Allah yake.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sosai. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Allah ya kare manzon Allah sallallahu, ma'asumi ne manzon Allah a wannan ɓangaren, ya kawo wani abu wanda yake son zuciya ne ko ya kawo wani abu wanda yake ba daidai yake ba, haka Allah maɗaukakin sarki yake son sa ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Masha Allah.
Baya zuwa, hakan baya faruwa.
Mm. To.
Aya ta biyu, Malam Usman, idan ka mana abin nan da sauransu, shine akwai zan haɗa wasu ayoyi guda biyu cikin surori daban-daban.
To. Bismillah malam, bismillah malam. Mm.
Wannan ta ɗaya shine faɗin Allah subhanahu wata'ala da yake cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin.
Mm. La akhadna minhu bil yamin. Minhu al-watin. Mm.
Aya ta gaba ita ce faɗin Allah subhanahu wata'ala cikin suratul Isra da yake cewa in kadu la yaftinunaka 'anil ladhi awhayna ilayka litaftariya alaina ghayrahu wa idhan lattakhadhuka khalila walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila idhan la'adhaqnaka dhi'fa al-hayati wa dhi'fa al-mamat.
To. Mm. Laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila la adhaqnaka. Subhanallah. Shi manzon Allah ma kenan.
Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah.
Kaga a wannan ayoyin muka fasa su da Hausa, ta farko Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, intabihu.
Mm. Mm. Subhanallah.
Allah ya ce wallahi da a ce annabi, wannan annabin da yake tsakaninku, taqawwala alaina, ya kirkiran mana wata magana, kai ba ma wata magana ba, taqawwala alaina ba'd al-aqawil, wani sashi na maganganun da yake zuwa ya gaya muku ya ce Allah ya ce, inda a ce shi ya kirkira ba da umarninmu ya zo yake faɗa ba, Allah ya ce la akhadna minhu bil yamin, da mun ɗanɗana masa kuɗarsa,
Mm. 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 Taɓi.
in ji Allah. Wallahi da mun danƙe shi da damanmu, in ji Allah.
Subhanallah.
Shine mai damun ɗanɗana masa kuɗarsa, da ya gaya wa ƙawayensa.
Mm.
Allah ya ce thumma laqata'na minhu alwatin, sannan da mun karar da rayuwarsa.
Mm.
Shine ma'anar laqata'na minhu alwatin.
To.
Jijiyarsa da yake takama da ita daga abin da ɗinsa sai mun yanke ta, kaga ba rayuwa.
In an yanke ta shikenan ba rayuwa. Mm.
Allah ya ce fama minkum min ahadin anhu hajizin, kuma ku a cikin ku ba wanne ya isa ya zama katanga, wani shamaki akan kada mu masa wannan abu.
Mm. Mm. Taɓi.
So ba shi da wani wanne ya isa ya kare shi inda ya yi wancan abu.
Mm.
Hakan ta faru da manzon Allah?
A'a, ba ta faru ba. Wannan yana duk gwada kenan bai yi ba kenan.
Alama ce ta cewa me kenan bai ba.
Na'am.
Kenan dukkan abin da manzon Allah ya zo yake, tunda dai Allah ya ce inda a ce manzon Allah ya faɗi wani abu wanda ba umarninsa ba ne ga abin da zai, kuma mu yawwa, kuma mu mun san inna Allah la yukhliful mi'ad, Allah baya saba alƙawarin shi, kuma abin nan bai faru ba, ba mu ji gurin da Allah madaukakin sarki din yawa manzon Allah wa'annan abubuwan ba.
Lalle. Lalle kuma abin bai faru ba. Sosai. Mm. Mm. Sosai.
To alama ce ta cewa ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya kagan ma Allah wani abu ya ce shi ya faɗa, baya yi wa Allah ƙari, baya yi wa Allah ragi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Yanna Allah yake so a isan ma da bayi abubuwan da ya aiko shi da shi, haka ya isan musu.
Masha Allah. Masha Allah.
To haka ma ayar gaba Allah ya ce wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi auhayna ilayka litaftari alaina ghaira.
Lalle. Mm. Mm.
Ice dab suke sun kusa saura kiris su fitine ka dangane da abin da muke maka wahayi zuwa, muke wahayinsa zuwa gare ka, umarnin da muke baka da saƙonnin da muke turo maka.
Mm.
Wa'innan mushrikan kafiran da surutansu da sharrinsu da tsugudidinsu sun kusa su fitine ka akan shi, litaftari alaina ghairahu, dan kawai su ga ka kirkiran mana wasu maganganun ka faɗa, sai ka ce ai Allah ya ce din ma kaza da kaza da makamantansu, dan kawai kai me ka ɗan jawo hankalinsu, ka jawo su zuwa gare ka ko za imani da kai.
Mm. Mm. To. Ka ja hankalinsu. Mm.
Allah ya ce abin da suka so, gadar zaren da suke ta kulla maka kenan, sharrin da suke yi kenan, surutan da suke yi kenan, dan kawai su ji me sun ja ka, ka auka cikin wannan.
Subhanallah. Mm. Sosai.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa idan lattakhaduka khalila, inda kai haka da sun mai da kai wani badadin su, dan lelan su.
Shikenan. Mm.
Sai Allah ya ce walaula an thabbatnaka, tabbas kuma da ba duk mun tsaya kai da fata tare da kai ba, mun tabbatar da kai, mun baka kulawa, mun baka kariya, mun kiyaye ka, mun katange ka daga dukkan wani abu da za su zo maka da shi ya kautar da tunaninka din daga sauka daga abin da Allah yake so a isar.
Mm. Mm. Zuwa ga ra'ayinsu.
Eh, Allah ya ce laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila.
Subhanallah.
To da ka kusa kai ma din ka karkata zuwa gare su. Kenan kaga wannan me yake so nuna maka?
Mm.
Kenan wannan kulawar da Allah ya bashi, ismar da Allah ya bashi, ita ce ta hana shi ya karkata zuwa gare su.
Mm. Ya karkata zuwa gare su. Lalle.
Amma idan da ɗan adantaka ne da waye da sauransu, zai iya karkata zuwa gare su.
Ina. Sosai ma, sosai ma.
To amma tunda Allah ya masa ya kiyaye shi saboda ya isar da abin da Allah yake so din, to sai Allah maɗaukin sarki ya katange shi, ce laula an thabbatna ka laqad tarkanu ilayhim shay'an qalila.
Mm. Mm. Shay'in qalila.
Allah ya ce da kuma kayi wancan din, da ka karkata zuwa abin da suke so din, Allah ya ce la azaqnaka dhi'fal hayati wa dhi'fal mamat, da ka ɗanɗana kuɗa ka nan ma haka Allah yake nufi a rayuwarka ta duniya da kuma rayuwarka ta lahira.
Mm. Mm. Subhanallah.
Sai mun ninninka maka azaba a duniya, mun ninninka maka ita a lahira. Ta faru?
Bata faru ba.
Ba ta faru ba, kuma ba za ta faru ba.
Mm.
Annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine me?
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Shine wanda mabuɗan gidan aljanna suke hannunsa.
Sosai.
Shine wanda gaba ɗayan halittu za su koma zuwa gare shi don ya je gurin Allah ya nemo ceto ranar alkiyama.
Sosai, sosai. Mm.
So bai faru ba a duniya, a lahira kuma manzon aslama ya haza bil maqamil Mahmud, zai rabauta da me wani matsayi wanda yake shine abin yabo.
Mm. Sosai. Ta.
So saboda haka kaga waɗannan su ma ayoyin in ka kalla za ka ga cewa tun da dai har manzon Allah, Allah subhanahu wataala yake gaya masa irin waɗannan maganganun, to Allah yana kamar indirectly yana gaya mana cewa an katange manzon Allah daga dukkan wani abu da zai ja hankalinsa ko ya ɗauke tunaninsa, sawa'un na magana ko na aiki ko na waye, wanda zai ɗauke tunaninsa daga sauka daga abin da Allah yake so.
Mm. Mm. Sallallahu. Mm.
Kuma wannan ɗin in ka kalla, wato za ka ga wannan abin ya tabbata ta ko'ina.
To. Mm. To.
Bayan wancan da Allah ya masa, sai Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nas.
Mm. Minan nas. Na'am.
Ba dai mutane ba ne, ba sharrinsu kake tsoro ba.
Mm. Sosai, sosai.
Ko dai dama yau a zo a ce ka cika kaza, ka cika kaza, ka cika kaza, ka haƙura, ko Kuma ka ɗan faɗi wani abu, ko ba haka ba, ko kuma su maka sihiri, ko kuma su jefe ka da wani abu, ko su nuna kashe ka, ko su barazana ka da cewa sai an kashe kan kana ma wannan wa'azin.
Sosai. Mm. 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 Duk dai. Mm. Sosai. Duk dai.
To da Allah sai ya ce da manzon Allah, wallahu ya'simuka minan nas.
Mm.
Ba wani abu da zai same ka. Aljanu kafi ƙarfinsu, shaiɗanin ma manzon Allah sallama saboda isma sai Allah ya sa ya me ya musulunta.
Mm. Mm. Allah ya musuluntar da shi shikenan.
Don haka cutar wadda shaidanu suke wa shaidanun mutane, suke wa 'yan uwansu, suke wa waɗanda suke tare ƙurana ɗinsu, manzon sallama shi ba ruwan shi da wannan.
Mm. Shi ban da shi a ciki. Masha.
Kaga wannan ita ma wata ɓangare ne na me?
Na isma lallai.
Na isma. Da haka dama shaidani shi zai zo ta sa mutum wasu wasi a zuciya, ta sa mai kaza, ta sa mai kaza, ta sa mai kaza, har ya saka masa wani abu.
Mm. Mm.
To sai Allah ya katange manzon Allah ta wannan ɓangaren.
Masha Allah.
Sharrin mutane sai Allah ya katange manzon Allah ta wannan ɓangaren.
Allah ya.
Wani abu wanda zai iya faruwa daga zuciya, da abin da ya shafi son zuciya da waye, Allah ya ce babu shi, ma yantiqu anil hawa.
Mm. Mm. Kenan masha Allah, duk wata shimfiɗa dai da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam don ya isar da saƙon nan cikin ainihin a cike, Allah ya yi shi.
Yawwa, dan ya isar da saƙon nan kamar yadda Allah yake so, Allah ya yi shi.
Kai, Allah ya taimake mu.
To kaga wannan in ka kalla dangane da abin da ya shafi me, dangane da abin da ya shafi ayoyin Qur'ani kenan.
Mm.
Akwai ayoyin Qur'ani da dama kamar yadda muka faɗa, wanda in ka bi su zaka ga suna nuni akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masumi ne a wannan ɓangaren.
Mm. Sosai.
Ka gani?
Malam, bal abin da ma ni ya ja hankali na a cikin ayoyin da ka ambato shine idan ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi masa irin tattalin da da a ce ya kauce daga abin da aka ɗora shi aka ya faɗi wani abu sunkuyan wannan, ga irin narkon azabar da Allah ya tattala masa.
Eh. Mm. Mm.
To idan Annabi sallallahu alaihi wasallam an masa wannan tattali da ya kauce, to ina ga wani wanda ba annabi ba.
Mm. Mm. Wallahi ina ga wanda ba manzon Allah ba.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu
Kaga kenan mutum kamata ya shiga taitayin shi.
sosai.
Abin da muke ta kira zuwa gare shi din shine abu sawun waɗannan annabawan.
Mm. Mm.
Ula'ika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi.
Mm. Fa bi hudahu muqtadi. Na'am.
Waɗannan fa su ne masu certificate na shiriya a wurin Allah.
Sosai.
Allah ya ce wannan shiryar tasu ku bi su.
Mm.
An kuka bi su za ku shiryu. In ka bi wanne ya san hanya za ka kai inda kake so.
Masha Allah. Mm. Sosai ma kuwa.
Amma idan ka bi mutumin da yake ya sauka can, ya bi ta can, ya bi wancan kwazazzaban, to in kuka shiga da kai da shi, wallahi wata rana za ku ɓata, ba za ku fito ba, ba za ku taɓa jin kira ba, balantana ku amsa.
Mm. Bacewa za ku yi gaba ɗaya. Sosai ma kuwa. Allah ya kiyashe mu, Allah ya ba mu ikon bin Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da kafa.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya Allah. Malam Usman, idan muka dawo ɓangaren hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan gabar ta katanga da Allah ya wa manzon Allah da kariya da ya bashi da isma da ya bashi ta fuskar isar da saƙon Allah, za mu ga ita ma manzon sallama ya yi bayaninta a cikin hadisansa.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Misali hadisin Talhatu ibn Ubaidillah, hadisin ta'abirun nakhl ne, na jin hadisin da yake magana akan kilili da ake wa dabino.
Na'am. Mm. Kililin dabino, na'am. Mm.
Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, ya samu mutanen Madina suna wannan kilili din.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Sai manzon Allah ya ce to dole ne sai an yi wannan din.
To.
Suka ce wallahi dai mu a iya experience ɗinmu da saninmu da noma, idan muka yi hakan shine yake 'ya'ya.
Sanin mu. Mm.
Sai ya ce wallahi ni kuma ina ganin in ba ma yi hakan ba zai iya yin 'ya'yan. To me sai an masa, tunda dai haka Allah ya halicce shi, dabino dabino ne kawai, dan me kuma sai an makilili.
Mm. Eh, sosai. A ƙyale shi kawai ba sai an masa ba. Na'am.
Kaga a nan gurin ra'ayoyi manzo aslama yake faɗa.
Mm. Na'am.
Ana tabadili ne na ra'ayi na wani abu da ake ne ya shafi al'amura na duniya, ba abin da ya shafi me, ba abin da ya shafi addini ba.
Mm. Ba abin da ya shafi addini ba ne. Na'am.
Yawwa.
Mm.
Shikenan sai suka ce to ai shikenan, saboda girmama wasu da manzon Allah da ganin su cewa kuma manzon aslama dai ga irin matsayinsa a wurin Allah, so ba mamaki din suka jarraba kawai suke ne suka dai sai ba su yi kilili ba a shekarar, sai dabino bai yaya ba.
Haka. Mm. Abin da ya faɗan ya zama shi ne. To. To. Subhanallah.
Manzon Allah kaga dai dabinon nan bai yaya ba. A to ya bai yaya ba, to wallahi mu dama mun gaya maka cewa sai fa an yi kililin nan.
To. Eh, ga fa abin da muke yi.
Yawwa.
Mm.
Sai ya ce to antum adra bi umuri duniyakum.
Duniyakum.
Wayannan al'amura na duniya, noma, yadda za a samu kuɗi, su waye da makamantansu, kuka fi sanin hanyar da za ku bi.
So. Mm. Na'am.
To a ciki inda nake so in kawo ba nan ba ne ba, wannan din zai zo mana a wata gabar.
To. Yawwa. To.
Amma inda nake so in kawo shine a riwayar, tunda akwai riwayar Rafi bin Khadij, akwai riwayar wasu ne daga cikin sahabbai akalla guda uku.
Mm. Mhm.
To riwayar Talhatu bin Ubaidillah, a ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai faɗi wata magana yake cewa walakin, ice wancan al'amura da na baku labari na duniya gashi na yi kuskure a cikin shi saboda abu ne da ba shi da alaka da kamar yadda muka faɗa da addini.
Mm. Eh. Sallallahu alaihi wasallam. To. Mm, mm, mm. Addini. Mm.
Yawwa.
Sai manzon Allah ya ce walakin, ya ce amma abu ɗaya nake so ku sani. Kaga manzon Allah yana so ya sa wani shamaki, yana so ya gyara musu tunaninsu dan kada su fahimci cewa manzon Allah yana kuskure a cikin abubuwa, su ɗabbaƙa akan cewa mai hannu addini ma.
To. Mm. Mm. Har akan abin da ya shafi addini ma zai iya yin kuskure. Eh.
Yawwa, to sai manzon Allah ya so ya yi maganin wannan matsala.
Eh, ya tare su tun da wuri daga wannan.
Yawwa, wancan abu ne na duniya, ra'ayina na faɗa, ba Allah ba ne ya min wahayi, ba wani abu ba ne, a matsayina na ɗan adam a tunanina in aka yi kaza zai yi kawai.
Mm, mm. Mm. Na'am. Mm.
Ka gane ko?
Na'am.
To kuma dai kuskure a cikinsa.
Mm.
Sai manzon Allah ya ce walakin, amma ina so ku sani, idza haddathtukum anillahi shay'an, in dai na ba ku labari na wani abu daga Allah subhanahu wa ta'ala, na ce Allah ne ya faɗa, haka Allah yake so, ya ce fa khudhu bihi, to ku riko da shi gam.
To. Mm. To. Mm. To.
Ya ce fa inni lan akziba ala Allah, ya ce ku sani ba na wa Allah ƙarya kuma ba zan taɓa yi wa Allah ƙarya ba.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.
To kaga wannan me yake fito maka da shi?
Alhamdulillah. Mm.
Kaga shi kanshi wannan hadisin nassi ne akan cewa Allah ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da yin ƙarya a cikin abin da ya shafi addini.
Lallai. Akan abin da ya shafi addini.
Manzon Allah bai taɓa yi ba.
Lallai. Lallai kuwa.
Allah ya masa wannan kariyar. Haka kuma 'yan uwansa annabawa su ma ba su taɓa yi ba, da Allah ya kare su.
Mm. Masha Allah. Sosai.
Nassi ne wannan. Kaga ya ce in dai na gaya muku na ce Allah ne ya ce, to Allah ne ya ce, ba ƙarya na faɗa muku ba, kuma ba na kuskure a cikin wannan abin da Allah ya faɗa.
Mm. Masha Allah. Mm. Alhamdulillah.
Allah ne ya ce, haka Allah ya faɗa.
To.
Yawwa, to banda wannan akwai hadisin Abdullahi dan Amr dan As, wanda hadisi ne sananne, wanda wurin Imam Ahmad da Abu Dawud da sauran wasu malaman hadisi.
Mm. Mm.
Hadisin da shi ma mashhuri ne, hadisin da Abdullahi dan Amr dan As yake cewa na kasance ina rubuta duk abin da na ji daga manzon Allah.
Na'am. Mm.
Manzon Allah in na zo na zauna a gurin shi yana magana yana magana, ina rubutawa ina rubutawa. Me nake so na yi? So nake na haddace. Na koma gida zan zauna na yi muraja'a na yi muraja'a na yi muraja'a, na haddace tsaf abin da na rubuto na ji daga manzon Allah.
Mm. Masha Allah. Mm.
Ya ce fa nahatni quraishun, sai wasu daga cikin quraishawa sahabbai suka hana shi.
To.
Faƙalu suka ce innaka taktubu kulla shay'in tasma'uhu min rasulillah, kai yanzu sai ka rubuta komai da kake ji daga manzon Allah sallallahu wa rasulullahi bashar, annabin nan fa manzon Allah nan dan adam ne.
Mm. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To. Mm.
Ya takallamu fil ghadabi wa ridha, manzon Allah yakan yi magana yana cikin annashuwa da farin ciki, yakan yi magana yana cikin bacin rai.
Mm. Sosai.
Ya ce fa amsaktu anil kitaba, da suka gaya mun wannan sai na ga haka ne fa.
Allah sarki.
Idan dan adam ya tashi yana magana, lokacin da yake magana da Allah zai kawo wani abun a babun wasa ne, ida ba da gaske yake ba, zai kawo wani abun lokacin yana fushi, harshen shi ya kubuce masa, ya faɗa abin da ba la'alla ba haka ya kamata ba.
Mm. Mm. Ba abin da ya yi niyya ba.
Ya ce fa amsakt, kawai sai na ga a haka ne gaskiya fa manzon Allah dan adam ne.
Allah sarki. Wato dai ya ɗauki shawararsu.
Yawwa, sai ce manzon Allah dan adam ne. Can kuma sai zuciyar shi ta bashi kai, sai ya ce fa zakartu dhalika li rasulillah, amma sai na koma sai na ce manzon Allah kaji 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 yadda abubuwan nan suka taso, kaji kaji ya rasulullah.
Mm. Na'am.
Ce fa zakartu dhalika li rasulillah, sai manzon Allah ya faɗi wata kalma nan ma.
Mm. To.
Yace sai manzon Allah da na gaya masa ga abin da suka ce, fa qala, sai ya ce uktub, yace ka ɗauki alƙalaminka ka rubuta.
Mm. To. Lalle.
Fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wannan raina yake hannunsa, shine wa Allah subhanahu wata'ala ko, yace ma kharaja minni illa haqq, babu abin da yake fitowa daga ɓangare na, daga harshe na in ba gaskiya ba.
Mm. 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 Mm.
Gaskiya ita ce take fitowa daga ɓangare na gaba ɗaya.
Na'am.
Da haka ci gaba da rubutu. Me maza Allah yake yi raddi kenan.
Mm.
A lokacin da nake magana ina cikin farin ciki, a lokacin da nake magana ina cikin fushi.
Mm. Da lokacin da nake baƙin ciki. Mm.
To duk wannan lokacin duk abin da na faɗa gaskiya ne, duk abin da na faɗa maka gaskiya ne.
Masha Allah. Mm.
Wani haka wani hadisi shi ma da Imamul Hakim ya rawaito kuma ya sahaha shi, Imamu Zahabi shi ma ya masa muwafaka daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, shi ma ya faɗa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inni la aqulu illa haqqa, babu abin da nake faɗa wanda ba gaskiya ba, duk abin da na faɗa gaskiya ne, in dai akan abin da ya shafi addini ne dukkan abin da na faɗa gaskiya ne.
Mm. Mm. Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Mm. Mm. Eh.
Haka kamar da Abin nan din dalilin shi ma faɗarsa shine me? Wasu daga cikin sahabbansa ne suka ce fa innaka tuda'ibuna ya rasulullah.
To.
Manzo Allah, ai kakan dan mana wasa kuma da dariya haka dai, ka dan faɗi wani abu, ka ce tsohuwa ba za ta shiga aljanna ba, ko ka faɗi ka ce kaza da sauransu.
Mm, mm, mm. Lallai. Haka. Sosai. Haka.
Manzon Allah ya ce inni la aqulu illa haqqa, duk abin da na faɗa gaskiya ne, ba na ƙarya, ba na ƙarya ko a wasan ma.
Mm. Masha Allah. Ko a wasan ma. Masha Allah.
To kaga wannan muka haƙura ma daga wannan ɓangaren na hadisai kenan.
Mm. Mm.
To gaba ta uku da muka faɗa,
Kafin mu kai gaba ta uku, akramakallahu, lokaci ya fara ɗaga mana hannu.
eh,
Amma duk da haka malam, na so ne a gurguje malam ya amsa mana wata 'yar tambaya ga yadda muka ambato cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ƙarya, sannan kuma sauran 'yan uwan shi annabawa su ma haka suke.
eh, mm,
Ta yiwu wani zai iya jin wani shubuha da take zuciyarsa dangane da Annabi Ibrahim da yake gwada cewa bai yi ƙarya ba sai a wasu bigire guda uku.
mm, mm.
To ya za mu warware ainihin wannan maganar da shi kuma wancan shubuhar?
Yawwa, to shi wannan ai shine malamai, yawwa, shine malamai suke faɗan cewa wannan yu'addunaha min as-sagha'ir, suna cewa wannan suna faɗar ta ne min babil ijtihad.
A cikin minti ɗaya malam insha Allah. Na'am. Na'am.
Ijtihadi suka yi.
To.
Ma'ana wannan ba wani abu ba ne da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce su da su isar da shi. Wani abu ne da suke ƙoƙarin katange saƙon Allah ɗin subhanahu wa ta'ala, amma ba su da wani abu daga Allah sai suka yi ijtihadi.
Masha Allah. Mm. Mm.
Ka fahimta?
Mm. Lallai.
Sai suka auka cikin kuskure. Shi yasa muka ce a gaba ta gaba ai za mu zo gabar cewa annabawa shin suna aukawa cikin kuskuren da bai kai laifi mai girma ba ko ba sa aukawa?
To. Eh, lallai akwai. Mm. Mm. Masha Allah.
Ina fatan mun gane.
Eh, lallai.
To kaga a wannan gabar kusan kila wa'annan manyan misalan ma za su ƙara fitowa.
Mm. To Allah ya saka wa malam da.
Saboda haka wannan shine abin da yake akwai, kuma yadda muka faɗa ko malamai sun yi ittifaki akan cewa annabawa ba sa kuskure wajen isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Masha Allah.
Na so a ce na karanto wasu daga cikin nasoshin malamai da suka faɗa, amma dai na kace lokaci yayi.
To insha Allahu. Wallahi lokaci yana ɗaga mana hannu insha Allah malam, amma akwai lokuta nan gaba insha Allah malam sai a zo a yi mana ainihin bayani sosai dangane da abin da ya shafi zantuttukan magabata a wannan gabar.
Eh, to babu laifi. To Allah ya datar da mu. Haka ne.
Kafin wannan lokaci insha Allahu za mu dakata a wannan gaba insha Allahu. Yan uwa masu kallon mu da masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan halka ko kuma wannan karatu namu a wannan karo. Sai ku kasance tare da mu a karatuttukanmu na gaba. A madadin ainihin malam da ya gabatar mana da wannan karatu da ainihin sauran waɗanda suka taya mu aiki na ganin wannan shiri ya kammala, muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A kasance tare da mu a shirye-shiryenmu na gaba.
لقد.